Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin irin mawuyacin hali da wato Zainab Z Diamond, wacce ake mata laƙabi a cikin shirin na mai dogon zango ta Labari Na da suna Talatuwa, wato Maman Bintalo. Masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin irin halin da take ciki, wanda dai ta kwashi sama da watanni kenan tana fama da wani mummunar ciwo wanda har yakan iya janyo mata daskarewar jini, wanda ko ruwa an sa mata ma da ƙyar yake wucewa, wanda a baya sai da aka buƙaci kuɗi kimanin naira miliyan 25 kafin na a gudanar mata da aiki, wanda kuma likitoci suka tabbatar da cewa dole fa sai an fita da ita waje. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da kuma irin wasu bayanai da kuma wasu 'yan bidiyoyi kalilan da muka samu nasarar tattarowa da irin bayanan da take ciki da kuma irin yadda take jin jiki da kuma halin da take ciki a yanzu. Yasa dai masu sauraro muke so don Allah idan kun gama kallon wannan bidiyo, muna so don Allah da ku sharing, domin ita rayuwa ba sai lallai ka taimaka da kuɗi ba, ko da kuwa da addu'a ka taimaka za ka samu lada. Haka zalika ko da kuwa sharing aka yi za a samu lada, sannan ko addu'a aka yi da kuma fatan alkhairi tare da roƙon Allah da Allah ya bata lafiya, nan ma dai akwai lada. Yasa dai masu sauraro za dai mu so da ku sharing, sannan kuma ta addu'ar samun lafiya. Sannan masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin da kuma 'yan takaitattun rahotanni, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan chata tamu mai suna Gido 24 TV, ta dai mu so da ku danna mana subscribe, ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Wanda idan hakina ya tashi, in ban sha shi ba sai in ɗauke in tafi, kuma yana da tsada, kuma kwana 10 yake yi duk kwali ɗaya. Wani lokacin kuma akan sa oxygen.
Ya Allah.
So akwai abubuwa da yawa ni da ba zan iya in ce na faɗe su ba.
Ki bar magana haka kai.
Zan iya samun
matsala.
Wani abu ta blood clotting ke damuna kuma taɓa mun.
Kamar da yadda kuka kalla 'yan takaitattun bidiyoyi da kuma irin kalaman da wato Talatuwa Maman Bintalo, wadda aka fi sani da suna Zai Daman, wacce ta bayyana a cikin shirin nan mai dogon zango na Labari Na. Kun dai ji irin halin da take ciki, kamar yadda a Giro 24 TV a baya muka kawo muku rahotanni a irin matsakanancin hali da take ciki, inda ake neman kuɗi kimanin naira miliyan 25, wanda a wancan lokacin yan uwanta da ita karan kanta sun kokarta sun haɗa wasu kuɗaɗe kimanin naira miliyan 17, wai kimanin naira miliyan 18, wanda daga bisani ake neman kuɗi kimanin naira miliyan 7 a wancan lokaci, kamar yadda muka kawo muku rahoton. Wanda wannan ciwo da take ciki sai da ya kai ta duk wasu abubuwa da ta mallaka duk sai da ta sai da su domin kawai ta ga Allah ya ba ta lafiya. Shi yasa masu karin magana sukan cewa mai lafiya shine ɗan gata. Zainab Zidama, wato Talatuwa Maman Bintalo, ta sayar da gurin abincinta, wato restaurant ɗinta, gurin da take harkan abinci take rufa kanta asiri. Sannan kuma haka zalika dai yar motar da take hawa take dan baza capacity, shi ma ta sayar, ta sayar da gidanta, yan filayenta duk ta sayar, yan gwalagwalanta da ta adana su ma duk ta sayar, don kawai ta samu ta ba wa likitoci kuɗin nan domin Allah ya ba ta lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A halin da ake ciki dai, Zainab Zidama, wato Talatuwa, tana fama ne da matsalar jijiyoyin jiki inda suke toshe hanyoyin gudanarwar jini. A dalilin tana da tiny blood vessel ko ruwan jiki drip, sai an sha wahala sosai ake iya samun dama suke iya shiga jikinta, saboda jininta sun daskare a cikin jijiyoyinta, wanda hakan ya samo asali ne ta hanyar gadon abin, inda da dama a wancan lokaci likitoci suka ta bayyana akan cewa a yi gaggawa domin ganin an fita da ita, an kai ta zuwa ƙasan waje domin a ba ta kula wanda suka dace, wanda hakan ne dai ya sa aka buƙaci neman taimako a wancan lokaci. To sai dai a halin da ake ciki dai yanzu dai ana bayyana kan cewa cikin hukuncin Ubangiji dai tana samun sauƙi, amma kuma dai har yanzu dai jikin nata dai sai a hankali. Wanda dai a halin da ake ciki dai babu abin da wato Zainab Zidaman Talatuwa Maman Bintalo take babban buƙata face addu'o'inku, domin fa tabbas yanayin jikin nata tana cikin mawuyacin hali, domin likitoci suna yau sun tabbatar da cewa duk wacce take ɗauke da irin waɗannan cuta nata ba ƙaramin abin a tausaya mata ba ne, domin Zainab fa tana fama ne da rashin lafiyar jijiyoyi wanda jininta yake daskarewa, baya samun wuraren shiga da fice, wanda rashin samun hakan zai iya haifar mata da matsalar bugun zuciya ko.
Ko kuma ciwon ƙoda idan har ba ɗauki matakan da likitoci suka umarta ba. Sannan kuma wannan ciwo nata har ya kai ga yana hana ta bacci, ba ta samun isasshen bacci. Kamar yadda muka sako muku a bidiyon baya, za ku ji da kanta tana maganganu, ba ta samun dama ta samu isasshen bacci saboda irin matsanancin hali da take ciki. Wasu lokutan kuma hatta numfashi ma ba ta samu ta yi, sai an taimaka mata wato da oxygen kafin nan take iya samu take numfashi. Shi yasa dai masu sauraro muke roƙon ku, duk da dai akwai wasu account number da kuma wasu lambobin waya da suka ware suna buƙatar taimako na kuɗaɗe. Amma mu kuma mun kawo muku wannan rahoton ne domin ku ci gaba da sharing, domin 'yan uwa su ji irin halin da take ciki, domin a ci gaba da taya ta da addu'o'i. Sannan kuma wanda za su taimaka mata sai su nemi 'yan uwanta mafi kusa waɗanda suke ba da account number a taimaka, domin tabbas Zainab tana cikin mawuyacin hali. Shi yasa dai masu sauraro ake so kullum mutum ya ci gaba da godiya ga Allahu Subhanahu wata'ala, ko da kuwa baka da ko naira. Idan ka tashi, matuƙar idan ka ji ka kana nan a cikin ƙoshin lafiya, to kamata ya kai hamdala ka gode wa Allahu Subhanahu wata'ala, domin talauci in ya haɗu da rashin lafiya abin yana fin muni. Amma idan aka ce mutum na da lafiya, iya talauci ne ko kuma iya mutum bai da abin da zai ci ne, za a iya cewa da sauƙi. Domin akwai wani ya tara dukiyar amma yana can yana kwanciya kan gadon asibiti, yana fafutuka ta ya za a yi ya samu lafiya, lafiya ya gagara. Shi yasa ake ce mai lafiya ɗan gata. Shi yasa ake son duk irin talaucin da mutum ya tsinci kansa a ciki ya dinga tawakkali, ya dinga duba jikinsa da sassan jikinsa da irin ni'imomi da Allah ya masa. Don kawai baka da abin da zaka ci, hakan bai kamata ya sa mutum ya saduda ya je ya jefa kansa a cikin wani yanayi ba. Yasa ake son kullum mutum ya dinga imani da ƙaddara, saboda tabbas ita lafiya ba ƙaramar aba ba ce. A yau aka ce mutum ya rasa ido ko ya rasa wani sassa na jikinsa, sai ya gwammace da wannan sassan ma ya dawo ya zauna bai da ko naira. Domin a yanzu sai ka je asibitoci za ka samu miliyoyin mutane, billions, waɗanda suka ba wa miliyoyi da billions na kuɗaɗe baya, amma za ka je gan suna kwance a cikin wani mawuyacin hali. Kai da watakila ko naira 50 ba kai, watakila ma ba karya ba, amma ka fi su zaman lafiya da kwanciyar hankali. Muna roƙon Allah da Allah ya ba wa waɗanda ba su da lafiya lafiya, su kuma masu lafiya da Allah ya ƙara musu lafiya. Muna roƙon Allah da ya kawo kowa kwanciyar hankali. Muna roƙon Allah da Allah ya yaye ma kowa abin da ke damunsa, domin ita rayuwa kowane ɗan adam da irin nashi matsalolin, kowane ɗan adam da irin abubuwan da suke damunsa. Wani yana da lafiyan amma kuma talauci, wani yana da lafiyan amma kuma talauci ya sako shi a gaba, inda yake ganin cewa kamar shi ba mutum ba ne mai 'yanci. Wani kuma yana da tarin kuɗin amma rashin lafiya ya sako shi a gaba. Kowa da irin yadda yake kallon irin wannan rayuwa. Shi yasa ake so a duk lokacin ko a wani yanayi mutum ya tsinci kansa a ciki ya ci gaba da hamdala da kuma gode wa Allah, domin tabbas duk wani mai imani, duk wani mai hankali ya riga da ya san cewa dama wannan gidan duniya ba gidan jin daɗi ba ne, kuma haka zalika dama wannan duniya ba gida ba ne na matabbata. Sannan kuma dama wannan gidan duniya komai ka gani ba zai taɓa dawwama ko kuma ya tabbata na har abadan abadina ba. Komai yana da limit, komai yana da ƙarshe. Duk irin talaucin da kake ciki akwai ran da za a waye gari Allah ya sauya ma, ko kuma a waye gari baka wannan gidan duniya. Duk irin rashin lafiyar da mutum yake ciki akwai ran da za a waye gari ya ga ya samu lafiya, ko kuma akwai ran da za a waye gari ya ga baya duniya. Shi yasa ake so masu sauraro mu dinga hankalta kan mu ruɗu da yanayin yadda duniya take mana ƙyalƙyali, mu dinga sa zuciyarmu akan cewa kamar rayuwar da ake a gidan duniya nan ne dai rayuwa na zahiri. Gaba ɗaya mu duk wanda ya gan shi a gidan duniyan nan to ka sa a ranka kowa baƙo ne, da mai kuɗin da talakan da kowa da kowa, duk akwai ran da za mu tafi zuwa gidan ƙarshe. Shin me ka tanadar ma wannan lokaci? Me kika tanadar ma wannan ranar? Yasa dai masu sauraro muke ɗan tunatar da ku mu guje duniya, mu guje biye wa ruɗin duniya, mu san yadda za mu yi domin mu gina gobenmu, domin ranar gobe kiyama nan ne matabbata. A can ne mutum zai yi nadama, a can ne mutum zai asalin farin ciki. A wannan gidan duniya farin ciki ƙalilan ce, haka zalika nadama da baƙin ciki dukansu ƙalilan ne.